Haka wani mai shan taba na ce maka daina mana, cika malam, sai dai kai addu'a. Yace ai wato idan ta matso ni ji nake kamar kaina zai fita. In hayakin nan bai zagaya ya zagayo ba, za sai ji kamar in cire kan jefar. Yace in naje gurin da aka sa no smoking, no smoking, ji kamar zan mutu. In ta fama ina zan samu dan zuƙi ko kara ɗaya ne. Yace malam, musifa ce. Duk wanda Allah bai ɗora masa ba ya ma wanda aka ɗora ma addu'a. Allah bai jarabce ka da wata musifa irin wannan ba, to wanda ka gani kai masa addu'a. Yace muna so sai ka barin, sai kuma ka ji in dai ba abin da aka addu'a aka yi ta yi ba, sai ka ji wata ran kana so ko dan kara ɗaya ne. Shi yasa zaka ga ai suke cewa irin wannan sai a fara mutum da wani cingan ko da wani sinadari wanda zai zama kamar taban ne, yana sha yana dan jin dan gamsuwar da yake irin na tabar, a hankali hankali abin ya mutu. To haka kayan maye da ƙwaya in suka shiga jikin mutum suka zama maka jiki. Yanzu akwai waɗanda muka taɓa zuwa wasu suna shan wani abu shi gwano. Gwana ko gwana, gwana ko gwano, gwana. Muka je muka kwaso su, da muka kwaso su sai wani ya ce ai kashe mutuwa za su yi. Ya ce kamar ya mutuwa? Ya ce ai sai dai ku haɗo su da gwanar su ci gaba da sha. Ai da sun ɗau lokaci ba su sha ba, narke maka za su yi a nan. Na ce a to a mai da su inda suke, a mai da su wajen gwanarsu. To me amfani? Ka ɗauko mutum yana shan wani abu don ka raba shi da abun, kuma an gaya maka cewa in ba abun mutuwa zai, to ai ka ƙara ka bar shi da abinsa, da ya asarar ransa fa. To kaga abin ya zai musu musifa, har abin ya zama in ba a sha ba za a iya mutuwa ko za a iya shiga wani hali. An yi nisa, ruwan jiki duka ya koma giyar, sai an sha ta ake jin daɗi, ta zama musifa. To shine mudimin. Duk da kaji an ce mudimin, sharibul khamri daban, mudimin kuma wanda ta zame masa jiki.